Premier Radio.
Ɗaya daga cikin matsalolin da ke damun ilimi a ƙasar nan shine dai lalacewar makarantu. Yankin arewacin ƙasar nan shine yankin da ya fi yawan yara da ba sa zuwa makaranta. Kano na ɗaya daga cikin jihohin da suka ɗauki wannan matakin ilimi kyauta kuma dole, inda a watan Nuwamban na shekarar 2020 gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanya hannu kan dokar ilimi kyauta kuma dole a jihar nan. Sai dai a gefe guda kuma garin Mai Tsidau da ke ƙaramar hukumar Makoda na ɗaya daga cikin garin da suke fuskantar ƙarancin malamai a makarantun nasu da ma rashin ababen zama, wanda hakan ka iya kawo yankin koma baya a fannin na ilimi. Dahir Yahaya Mai Tsidau shine wakilin mai garin Mai Tsidau, ya ce makarantun nasu tun lokacin da gwamnati ta ce makarantun haɗaka su koma riƙe kansu tare da janye malaman gwamnati suka shiga karanci na malamai.
Muna da makarantu na firamare, muna da guda biyu da gabas, Mai Tsidau gabas da Mai Tsidau yamma. Guda uku ko akwai Darussalam, guda uku ne. Na primary school muna da ƙarancin malaman makaranta gaskiya. Haka secondary school ma duk mu matsalar mu malamai. Malamai na firamare sun kai mutum ko biyar ne, amma secondary daga principal ba ni wani malami da nake gani sai shi kaɗai yake fama da yara. Malamai ai kaga gwamnati ita ce take ɗaukan nauyin malamai. So community kuma yanzu an ce mu ɗauki nauyin malaman makaranta, an kira mu sai muna an gaya mana a Wudil cewa mu nemi community su nemi malamai suke biyan su. To mu tunda su haka sun gaya mana cewa su kudu sun fara, mu ne nan ba mu fara ba. To mu a nan da muka zo mun yi iya namu ƙoƙarin da shi mai gari wanda nake wakilta Muhammad Galadima yana turo da kuɗi, mun ɗauki malaman makaranta suna koyawa yaran.
Wasu mazauna garin na Mai Tsidau da Premier Radio ta zanta da su sun bayyana cewa dole ce ta sa cire 'ya'yansu daga makarantun garin tare da tura su nesa a dalilin na ƙarancin malamai.
Na'am, suna na Awwalu Musa Mai Tsidau, inkiya ta Kainuwa.
To ya garin Mai Tsidau yake fama da matsalar makarantu?
Eh, gaskiya matsalar makarantu muna da matsala mutuka da gaske, musamman ma a makarantun na secondary. In makarantun mu na secondary babu malamai. Principal yana zuwa makaranta, amma zai zo wani lokaci bai fi da malami ɗaya ba ko malami biyu. Ya yi complain akan matsalar mota ta makaranta. Akwai ɗan takararmu ɗan majalisar jiha na nan ɗan garin Mai Tsidau, Alhaji Umar Yunusa Mai Tsidau, ya bayi shi kuɗi an gyara mota ɗin ma, amma da haka malaman ba sa samuwa.
To alaƙar ka take da makarantar?
Eh, ni alaƙa ta da makaranta gaskiya akwai ƴan uwana da yara da ƙannena da suke a makarantar. Ina da yaro dole a gura ne da shi daga makarantar ma na kai shi a guro can shantake kenan. Yaro na yanzu ajin shi na biyu zai shiga a can, maimakon daga gidana zuwa makarantar ba nisa, kawai da ya wanka makarantar zai shiga, amma dole ta sa kullum sai na biya 200 ya je waccan makarantar domin can akwai malamai a aguro din.
Eh, matsalolin da ake fuskanta na makarantu, musamman abin da ya shafi ilimi na koma baya da aka samu na jihar Kano. Magana ta zahiri akwai na farko ƙarancin malamai, na biyu kuma da ko in kula da ita karan kanta gwamnati ta yi da harkar ilimi. Kamar wannan Central Primary School da take ɗauke da ɗalibai aƙalla mafi ƙasƙanci 1,900 take da su ɗalibai.
To kamar kimanin malamai nawa?
Amma a yanzu haka malaman da suke a makarantar nan currently waɗanda suke ba su fi guda takwas ba. Kuma a guda takwas ɗin nan ba lallai kullum a ce guda biyar suna zuwa ba.
Shi ita kamar ita secondary da na je, ita principal ɗin ma ba ta zama a office, tana aji. Sannan akwai vice principal mace ce, ita ma tana aji. Sannan akwai wani yaro da aka tura TP, su uku ne shine ke kula da ajujuwan. In sun yi wannan ya tafi wannan ajin, wani tafi aji, haka suke. Ita principal ma Allah ya saka mata alheri, Firdausi, yarinyar nan tana ƙoƙari, tana ba da gudunmawa sosai a Mai Tsidau, duk da ba a Mai Tsidau aka fita ba, tana ba da gudunmawa. Tsakanin da Allah sai dai mu mata addu'a. Eh, shi nake ga maka muna haɗa kuɗi muna ba yara masu koya musu. To daga ƙarshe wannan watan da ya wuce sai na je makarantun don in ga cewa wannan aikin da aka sa yaran da suke ake ba su albashi suna yi, ba sa zuwa, kuma 'yan garin ne. To sai muka dakatar da wannan. Kuma yanzu za mu zauna da PTA ɗin da SBMC mu ga meye mafita kuma makomar tsarin yadda za mu koma da shi.
Su da aka yi, ina kira ga mahukuntanmu da su tausaya mana. Muna da yara da yawa kuma muna ta haihuwa, yaran suna tasowa babu sana'a, babu ilimi. Kar a zo a ringa mana amfani da wannan dalilin da ya faru na wancan yankunan na Zamfara da sauransu, domin gaskiya magana ta gaskiya ana amfani da jahilcinsu ne da talaucinsu. Yusu yusu suke yin wannan abubuwan, ko da bako ya shigo sai ya yi aiki da ɗan gari. Saboda haka muna kira ga mahukunta da su taimake mu kar mu tsinci kanmu a wannan yanayi.
Eh, ni kiran da nake da shi ga hukumomi shine guda ɗaya ne. Dole ne hukuma ta duba ilimin nan, shine ƙashin bayan rayuwa kowace al'umma ta. Saboda haka ya kamata ita gwamnati ta dawo ta duba harkar ilimi yadda yake. Ita karan kanta gwamnatin ko waɗanda suke da madafun iko na gwamnati da yanzu da suke da abin nan, yau da ba su samu background na ilimin ba, da ba za su kai wancan matakin ba. Saboda haka ya kamata su dawo su duba harkar ilimi, duk irin abin da za su yi su tsaya da kyau su duba su ba ta kulawa yadda za a samu ingantaccen ilimi na yaran. Domin a yanzu idan ba a samu ilimin yaran ba sai yaushe kuma? Wannan ita ce babbar matsalar da muke.
Su tunda siyasa ta shigo, da ai ba haka ake yi ba. To amma yanzu tunda siyasa ta zo, kawai mutum su 'yan siyasa dama 'yan uwanmu ne talakawa, in sun shigo cikin system na gwamnati kawai kowa so yake azurta kansa da kayan mutane, ba sa tunanin al'ummarsu. Kawai su kowa so yake zama a ce shine kwamishina, shine sakatare wani, shine wani, kawai ya zo ya zauna idan yana nuna mulki na abubuwa kafin shekara 4 su zo kuma a zo ana ya za a yi. Kawai shigo a siyasa akwai advantage, akwai kuma rashin advantage cikin harkar gaskiya akwai matsala. Amma mu ba wani wanda ya taɓa zuwa ko wani chairman ko wani kansila ya tambaye mu irin wannan tambaye ma da kuke mana. Mu muke ta fama da yaran mu kawai muka san yadda za mu yi da su.
Kan wannan matsala mun tuntuɓi shugaban karamar hukumar ta Makoda domin jin wani ƙoƙari suke yi don ganin an magance wannan matsalar, amma bai ɗaga wayar da muka yi masa ba. Mustapha Muhammad Kankarofi, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.